Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar nan tawa, inda wato shi Azaman Azaman yake faɗan waɗansu kalamai waɗanda ba su da daɗi da yake faɗawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma musulmai. Azaman Azaman shi dai wani fasto ne, babban fasto mai yin da'awa wato na Kiristanci, amma kuma ba ta hanyar lumana ba, da yake mayarwa wato musulmai raddi. Daga sun yi magana sai ya mayar musu da raddi. Sai dai a musulman ba a taɓa samun wanda ya zagi addininsu ba, domin haramun ne a musulunci ka zagi addinin wani. Sai dai ka yi ƙoƙarin wa'azantar da mutum ya samu ya shigo addinin musulunci. Hakan ya jawo wannan malamin ya fito ya yi sharhi, ya yi magana, ya gama magana kankat akan wannan bayani nashi. Bari in kunna muku ku ji da kunnuwanku, sannan ku gani da idanuwanku, kafin nan ku danna mu subscribing da alamar ƙararrawa.
Shi Allahn naku ina yake? Wata Bayahudiya ta sa ma annabinku, wanda kuka ce shi ne annabin ƙarshe, ta sa mishi guba a nama ya ci. Guban nan haka ya fama da ita shekaru-shekaru har ya mutu. Ina Allahnku yake da ya ƙasa ya cece shi annabinku Muhammadu daga guba wanda na Bayahudiya ta sa mishi?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Dama Allah ya faɗa cikin Alkur'ani cewa dukkan rai za ta ɗanɗana mutuwa, kuma a sannu za mu koma zuwa gare shi. Wannan aya ba wani wanda bai yi imani da ita ba. Duk musulmi, duk kiristoci, duk masu bautar rana, har da masu bautar gumaka, kowa ya yi imani cewa akwai ranar da za ta zo zai faɗi, zai mutu, kuma in ya mutu zai koma ga Allah. Amma fa wannan bai hana su zagin musulunci ba. Wannan bai hana su zagin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Amma sai ka hango wani wai musulmi ne yana ta faɗa da 'yan uwansa musulmi, musamman cikin social media, yana neman fitar da su addinin musulunci, wai dan sun ce irin wannan mutumin idan suka mutu makomarsu wuta ce. Kai da kake da kokwanto da shakku a matsayinka na musulmi cewa ga makomar waɗannan mutanen, wannan ya fitar da kai a musulunci, ka zama munafikin musulmi. Kai za mu gaskata ko kuma Allah za mu ƙaryata? Muna son a zauna lafiya, mun sani duk wanda ya mutu a addinin Kiristanci ba huruminmu ba ne mu fito mu bayyana manufarsa. Amma wanda ya mutu akan wannan hanyar na jifan addinin musulunci da miyagun kalmomi, na rubuce-rubuce cikin social media akan nuna annabi ba kowa ba ne, wannan mutumin yana rubuta cewa Yesu shine mai rahama, in kun ji haushi ku je ku tado da annabinku a cikin kabari. Yanzu akwai reni da rashin mutunci da rashin nuna girma da darajar annabi da ya wuce wannan, a ce mutum yana faɗa don kawai kai addininka Kiristiyaniti ne? Meye wani mummunar kalma da musulmi yake faɗi akan Annabi Isa? Mu imani ma muka yi da shi, kuma ba wani Kirista da yake son Annabi Isa sama da yadda mu musulmi muke son sa. Amma me yasa ba za su bar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duk da matsayin da yake da shi a gurin mu ba? Mu fa jallayi ne a wajen mu. Su ci mutuncinsa, su taka martabarsa, su faɗi abin da suka ga dama, su yi rubuce-rubuce a social media, kuma wai a haka akwai musulmin da zai fito ya ba su kariya idan sun mutu, wai yana yaƙar 'yan uwansa musulmi, wai ba a shiga tsakanin bawa da ubangijinsa, wanda duk ya mutu makomarsa a hannun Allah take, kai baka da hurumi, kai ne munafiki. Mu muna da tabbacin ina ne makomarsu, domin Allah ne ya faɗa mana. Ba mu da shakku, ba mu da kokonto, ba ma jin ɗar akan duk abin da Allah ya faɗa. Al'ummar musulmi, ya kamata ku daina neman wajen zama, ku daina zama 'yan bani na iya akan waɗanda suke da ja akan martaba ta Annabi Muhammad, wanda suka ce annabu wato majanuni, kahinun, suke ce masa mawaƙi, suke ce masa sha'irun mawaƙi, suke ce masa ɗan bori, boka. Yanzu waɗannan mutanen ya kamata su zamanto masu daraja da mutunci a wajenmu, da har wani zai fito yana yaƙar 'yan uwansa musulmi a kansu? Gaskiya yana da kyau mu gyara addininmu, mu gyara aƙidar mu. Wannan ɗabi'a ce wanda za ta fitar da kai a cikin musulunci ma kai baka sani ba. Allah ya ɗaga musulunci da musulmi, ya karya kafirci da kafirai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Da fatan dai kun ji duk abin da wato Azaman Azaman yake faɗa. Shin me za ku ce a game da abin da yake faɗa? Kafin ku tafi, ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa, nan ku sharing na